Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 11. Usman ya katse sa da dariya gami da zubar da ruwan da ke bakinsa kafin ya ce, "Ayya mai sarauta, a kuka kuka ka kai gidan mutuwa, idan dai wannan ne ya fi ni dizgi, bari ka je." Dan shi har bekin ɗinsa ake. Wannan da kake gani ma sana'ar su ma miskilanci yake, shi ya sanya nake son zuwa na ga wani irin tarairaya matarsa ke masa. Kallon Usman kawai Jalal ya gami da girgiza kai kafin ya dubi Shatima ya ce, "Am kar ka biye masa, ni da shi za mu duba maka yanzun nan." Kut, za ka duba masa dai, da ni wallahi yunwa nake ji. Bai bi ta kansa ba sai jifa masa kayan aikin da ke hannunsa ya. Shatima kuwa me zai yi banda dariya? Ganin yadda Jalal ya sa dole suka soma duba masa mota. Mintoci kaɗan suka gama ɗaura masa wasu tayu ɗin haɗi da womin motar abinka da ƙwararru. Hararsu kawai Usman ke yi, ƙarshe daga Shatima har Jalal dariya suka rinƙa masa. Shatima ya ta roƙon su Allah Annabi su je su ci abinci tare a yi tire. Fiyar Jalal ya ƙi amincewa don shi alƙawari ya ɗaukar wa kansa, bai kuma raɓar wani mai abin duniya. Haka dole Shatima ya haƙura ba don ya so ba. Usman kuwa mita ya ta masa wai ai don ya san yana da mata mai girka masa a gida ne, shi yasa ya ƙi amsar tayin Shatima. Taɓe baki kawai kafin ya ce, "Ai ban riƙe ƙafarka ba a taƙaice." Har yau Usman bai san me ya haɗa Jalal da su Labib ba, shi dai kawai ya sa ma ransa lokacin shiryuwar Jalal ne Allah ya kawo har ya aure, sannan ya nisanta daga su Labib. Ya jima yana kallon ƙofar gidan kamar ba zai shiga ba, sai kuma ya ƙarasa ya sallama wa securities ɗin kafin ya ce su masa iso da Labib. Gaba ɗaya mamaki ne ya ishe su, don kuwa sun san a baya Jalal ba shi da shamaki da gidan, amma ga shi yau neman iso yake. Ba musu ɗaya daga cikinsu ya ɗaga landline ɗin da ke gate ɗin, ya kira cikin gida ya isar da saƙon Jalal. Mintuna ƙalilan Labib ya fito don ya san ko ya ce a ce Jalal ya shigo ba shigowar zai yi ba. Tun daga nesa suke hango juna for the first time da Jalal ya ji tausayin Labib tun bayan incident ɗin da ya auka masa. Gaba ɗaya Labib ya yi looking abin tausayi. Shakka babu mutuwar mahaifinsa ya shiga jikinsa. Gaisawa suka yi ta hanyar musabaha kafin Labib ya ce, "Mu ƙarasa ciki mana." Girgiza kai Jalal ya kafin ya ce, "No, ba jimawa zan yi ba. I just come to say sorry for your loss. Allah ya ji kansa ya gafarta masa." A sanyaye Labib ya amsa da "Amin, na gode Jalal." Jalal ya ɗan dafa kafaɗarsa kafin ya ce, "Babu komai. Ka gaida mami please, sauri nake yi, ni zan wuce." Har ya juya ya ji muryar Labib ya kira sunansa. Jalal. Juyowa yana dubansa har gabansa Labib ya ƙaraso kafin ya ce, "Na gode ƙwarai and please ka yafe mana abin da ya faru a baya." Jalal ya ɗan saka hannunsa cikin aljihun wandonsa kafin ya ce, "Na san kun bani ƙwaya na sha a daren saboda hankali na ya gushe ku cimma burinku akan yarinyar. Kar ka damu, ni na yafe muku wannan. Abin da ba zan iya yafewa ba shine I will never ever forgive myself, Labib. Sannan tsakaninku da yarinyar nan wannan babu nawa a ciki. Idan ta yafe muku fine. Abin da na sani shine na aure ta ne to protect her and I turn out to be her worst enemy. Well, I promise her zan tafi far, far away from her until she forget everything. I'm pretty sure my mom will take care of her har na je na dawo." Labib ya shafi gashinsa cike da kunyar kansa, ko in ce guilty conscious da ganin idon Jalal. Don kunyar duniya da Labib sun yi hannun riga. "I'm happy for you, bro. I wish you success in life, Jalal." Ya ƙarasa gami da hugging kafaɗarsa. Salama suka yi, Jalal ya wuce har ya ɓace maganinsa kafin ya shige gida. Gombe Dukku. Baffa ya kalle su a karo na biyu kafin ya ce, "Ka tabbata tafiyar shi ya fi maka zama da mu a nan?" Umar ya rataye jakarsa a kafaɗarsa kafin ya ce, "Baffa, kar ku damu. Insha Allah zan dawo nan ba da jimawa ba. Sannan na tabbata aikin da zan samu a wani garin zai fiye min nan. Sannan zan manta da Zubaida mantawa ta har abada." Inna ta murmusa gami da goge ƙwallon da suka zubo mata. Ta ƙarasa ta dafa kafaɗarsa, addu'ar samun nasara suka masa daga ita har Baffa. Suna ɗaga wa juna hannu har ya fice daga gidan. Har bakin tasha Balele ya raka sa inda ya shiga motar da za ta fitar da shi zuwa Gombe. Daga Gombe na ga ya nufi motar da na ji ana kiran garin Abuja. Wata kyakkyawar budurwa ce a gefensa wanda aƙalla ba za ta gaza shekaru 25 ba. Fara ce tas, amma sai dai da ganin farin za ka gane akwai sirki da man kanti. Tufafin da ke jikinta kuwa kai da ka gani ka san mai tsadar gaske ne. A hankali take taunar cingam kamar ba ta sanyi. Tun zamansa ta kafe sa da idanunta sosai ta kwaɗaitu da shi. Jikinsa ne ya basa ana kallonsa. Ɗan juyowa ya aikuwa na suka ido huɗu. Murmushi ta sakar masa har lokacin idanunta na kansa.
Bai maida mata martanin murmushin ba, sai ma kallon window da ya soma yi. Budurwar ta ciro wayar ta ƙirar iPhone 7 ta soma dannawa. Har suka kusa shigowa garin Abuja, wannan budurwa bata daina bin Umar da mayan kallo ba. Gaba ɗaya ya tsargu da irin kallon da take masa. Suna isowa tasha kowa ya soma fita daga motar. Raba ido ta soma yi tana neman ina ya shige. Zaune ta hango sa saman wani benci yana kallon mutane masu kai komo. Murmushi ta kafin ta ƙarasa wajensa cikin salo na tafiya da dogon takalminta mai ɗan karen tsini. "Sannu bawan Allah," ta faɗi daidai sanda ta ƙaraso yanda yake zaune. Ɗago ido ya dube ta tsaf ya gane ta. Budurwar nan ne wacce ta tsare sa da kallo a mota. A taƙaice ya amsa mata, daga haka bai kuma cewa komai ba. Ƙoƙarin zama ta soma yi gefensa, ya yi saurin miƙewa tsaye yana bin ta da kallon mamaki. Kafin ya ce, "Baiwar Allah, lafiya kike bibiya ta?" Murmushi ta kafin ta ce, "Da farko dai suna na Zulaihat. Sannan ba bibiyar ka nake ba, hanya ce ta haɗa mu. Da alama kai baƙo ne a garin nan. Dan na kowa na watsewa kai kana zaune. Sannan dokar wannan tashar idan ka wuce lokutan rufewa za a ci ka tara. Amma ko da yake ban san dalilin ka na zama a nan ba, ina ka nufa?" Ɗan kau da kansa gefe yana rage girman idonsa kafin ya ce, "Ƙwarai ni baƙo ne a garin nan. Sannan kamar yadda kika faɗi ban san dokoki da tsarin tashar nan ba. Na gode ƙwarai da kulawarki, ni zan wuce." Daga haka ya saɓi jakarsa ya soma tafiya. Kallo ta bisa da shi har ya nufi gate. Dan sauke ajiyar zuciya ce kafin ta ciro wayarta cikin jaka. Ta shiga neman layin ɗaya daga cikin samarikanta da take wanka. "Hello Tarik, please ka zo tasha ka ɗauke ni yanzu, dawowa ta daga Gombe." Daga ɗaya ɓangaren Tarik ya ce, "Uban me kika je yi a Gombe, Zulaihat? Ki faɗa min kiran wani shegen alhajin kika amsa." Gajeren tsaki Zulaihat ta yi kafin ta ce, "There you go again. Shikenan, ba zan je na ga dangina ba. How many times do I have to tell you? Gombe garin iyayena ne." Katse ta yi da sauri yana faɗan, "Look, kar ki nemi raina min hankali. Na sani sarai daga Yola kika zo Abuja neman abin duniya, kuma sai da kika amince min ba za ki sake bin wani ba bayana. Wato shine kika zaga kika tafi Gombe don kin ga kwana 2 ban zauna ba ko? To wallahi kika yi wasa zan ƙwace makullan gidan da na kama miki haya." "Dalla malam, ya ishe ka. Why do I even have to explain myself? You don't owe me any explanation. Rayuwa ta ce fa, na yi yadda na so da ita. Kan wani shegen gidan da ka kama min kake neman yi min gori? Wallahi kai ma sanin kanka ne Tarik. Ni ba ajin ka ba ne, kuma har ka sake ka sake nema ta daga yau." Kashewar ta gami da yin kwafa. An gajeren tsaki ya kafin ya dialing lambar ta. Sai da ya kira sau uku tana rejecting kafin a na huɗu ta ɗaga tana wani yamutse fuska. Haƙuri ya soma bata yana lallashin ta, da ƙyar ta haƙura kafin ya ce, "Ta yi haƙuri, yanzu haka dad ɗinsa ya aike sa ne urgent. He can't fetch her, but he promised da zaran ya gama da dad ɗinsa zai zo." Tana katsewar ta ja tsaki a fili ta furta, "Ƙaramin ɗan iska." Tana fitowa gate ta hange sa har lokacin na tsaye bakin titi. Murmushi ta kafin ta ƙarasa wajensa. A firgice ya farka daga mummunan mafarkin da ya rufe fuskar sa da tafukan hannayensa kafin ya yi addu'ar miƙewa yayi ya leƙa barandar Anna. Zaune ya hango su ita da Anna suna duba littattafan da aka sau mata na makaranta. Daga gani za ka gane suna cikin farin ciki dan ya nuna a fuskokinsu. Sauke ajiyar zuciya yana tuno mafarkin nashi. Wai gashi na rataye da jakarsa zai tafi. Har ya soma nisa ya jiyo muryar Zubaida tana ƙwalla masa kira. Jiyowar da zai yi ya ji ta rungume ta cikin jikinta. A hankali ta ce, "Na yafe maka Jalal, duniya da lahira." Rungume ta sosai ya cike da farin ciki ta rako sa har ƙofa. Har ya shige mota tana masa waving tana murmushi. Gefe da ita kwatsam ya hango Labib, Salim da kuma Tarik suna rirriƙe da makamai suna wani irin dariya. Da sauri ya fito daga motar ya nufo ta, sai dai kafin ya ƙaraso ya hangi tsohon saurayinta Umar ya sure ta da ƙarfin gaske ya sa gudu. Ihu take tana kiran Jalal, sai dai kafin ya ƙaraso mota ta bi ta kansa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya dubi 'yar ƙaramar agogon da ke maƙale bangon ɗakin ya nuna ƙarfe 5:30 na yamma. Bathroom ya shiga ya sakar ma kansa shower saboda zafin da ake yi sosai a garin. Fitowa ya cikin shiga ta ƙananan kaya, sun karɓe sa sosai. Hayi ta je gashinsa da ya sha aski da gyaran fuska ma wanda ya fito da asalin kyawunsa. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta sanda yake nannaɗe hannun rigarsa. Tsoki ta ja a hankali, take annurin fuskar ta ya ɗauke. Ga wani irin faɗuwar gaba da ta tsinci kanta da shi. Ɗan ƙarasowa yana satar kallonta yake gaida Anna. Hadiza ne da ɗanta Kamal suka shigo. Kamal ya tafi da gudu ya rungume Jalal yana faɗin, "Uncle J." Rungume sa Jalal yana dariya ya ɗaga su sama yana masa wasa. Da gefen idon ta saci kallon su sosai Kamal da Jalal suka shaƙo. Gaisawa suke da Anna, amma hankalinta na ga Zubaida Da ke faman shirya littattafan gabanta. Taɓe baki Hadiza ta yi kafin ta dubi Jalal da har lokacin wasa yake da Kamal, kafin ya yaɓe baki ta ce, "Ni ban taɓa ganin irin wannan aure ba. A ce miji ba shi da iko da matarsa, halakai ka ba ta izinin koma makaranta." Ta ƙarashe maganar tana duban Jalal. Miƙewa Zubaida ta yi tana bin ta da mugun kallo kafin ta ce, "Ni ba matar aure ba ce, kar ki sake kira na matar aure." Daga haka ta kwashi books ɗinta ta wuce ɗaki kamar za ta tashi sama. Dariya Hadiza ta kwashe da shi har da rangaɗa guda. Burin ta kenan dama ta ƙuntata wa Zubaida. Daga Hanna har Jalal kallo suka bi ta da shi. Jalal ya girgiza kai kafin ya sauke Kamal da ke kafaɗarsa ya bi bayan Zubaida. Da saurin gaske ya finciko hannunta ta faɗo jikinsa. Wani irin yanayi suka shiga su duka biyun. Inda ƙirjinta yake bugawa da sauri kuwa har cikin jikinsa yake ji. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi da iyakar ƙarfinta tana faɗin ya cika ta. Kallonta yake fuskarsa a tamke kafin ya shiga jan hannunta. Turjewa take tana faɗin, "Malam, ka cika ni na ce, ni ba 'yar iska irin ku ba ne. Dalla cika ni, ina za ka kai ni?" Bai kuma sauraron ta ba sai surarta da ya yi aza ta a kafaɗa har ya toshe bakinta da hannunsa. Ƙoƙarin ihu take kan yi tana neman hanyar ƙwatar kanta. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai ɗakinsa. Inna lillahi. Jikin Zubaida ne ya soma kyarma sosai. Take ta shiga tuno fuskokin su, ja da baya ta soma yi. Tana jawo rigarta tana ƙoƙarin rufe jikinta. Ta ma kasa ihun sai mannewa jikin garu da take yi. Tana cije leɓenta tana girgiza kai. Sai na ya zauna gefe da ita, ta yunƙura ta tashi haɗi da ƙoƙarin kwandara ihu. Riƙonta ya ta faɗo kansa suka zube saman katifar. Ya yi amfani da ɗaya hannunsa ya toshe bakinta. Wanda kuka da kyarma da jikinta ke yi bata komai. Duk sai ya ji babu daɗi. It was his intention to scare her ne. A gaskiya ma a hankali ma rungume ta tsam cikin jikinsa kamar ma mai raɗa hakan. Hakan ya soma faɗan, "I'm sorry. I didn't mean to scare you. I only want us to talk about babu abin da zan maki, so please listen to what I'm gonna say." Jin lallausar fatarsa take tamkar garwashin wuta. Garwashin wuta ne a jikinta. Ɗakin kuwa jinsa take tamkar cikin wuta ake jefa ta. Je ta yi shiru ya sa sa buɗe mata baki, ita tana rungume cikin jikinsa. Jalal ya ci gaba da faɗin, "Zubaida, na san ba za ki taɓa yafe min ba, duk da ban aikata laifin ba, but believe me, I will never forgive myself either for not stopping them. I will live with the pain." Jin maganganunsa take tamkar ana zuba wa kunnuwanta ruwan dalma, duk da daɗi da muryarsa ke da shi. Toshe kunnuwanta ta tana ci gaba da hawaye. A haka take faɗin, "Wallahi, wallahi na tsane ka, na tsani ganinka. Don Allah ka tafi ka ƙyale min rayuwata, ka sake ni kowa ya je ya yi rayuwarsa. Na tsani na tuna wani Zubaida ina da auren mutumin da na fi tsana a duniya a kaina." A hankali ta ci gaba da faɗin, "Ba zan taɓa manta wannan fuskar taka ba. Kai ka fara riƙo ni a lokacin da nake ƙoƙarin tsere ma sharrin ku. Lokacin da nake ƙoƙarin tsere wa mutunci na da martabata, duk ba ku ga wannan ba saboda ba ku da 'ya'ya sannan ba ku da ƙanne dukanku. Kuka ketan haddina ba tare da ɗanɗanon tausayi ba balle imani, saboda kuna da masu tsaya muku. Aka hana ni magana sannan aka aura min mutumin da ya fi kowa zalunta ta a duniya. Shin kuna tunanin Allah zai ƙyale ku? Kun lalata rayuwar yarinyar da bata ci muku ba, bata sha muku ba. An dunƙule rayuwata an jefa cikin wani 'yar takarda na kuɗi an damƙa maka saboda asirin 'ya'yansu ya rufu. Ka sani ba ku fi ƙarfin Allah ba. Da sannan zai saka min ɗaya bayan ɗaya." Kuka ya kuma kubce mata ta shiga matsewa cikin garu kamar wacce ta tuna wani abu. Zogi da raɗaɗi zuciyarta take masa. Take idanun da suka kaɗa suka yi jawur. Tabbas duk abin da Zubaida ta faɗi haka ne. Kallonta yake yadda ta matse jikin garu tana kuka. Tausayinta ya cika zuciyarsa. Ƙoƙarin matsowa kusanta ya soma yi. Ta yi saurin ɗago kai haɗi da girgiza kai tana faɗin, "Kar ka yi gigin matsowa kusa na, ka buɗe min ƙofa na fice." Jiki a sanye ya miƙe yayi yanda ta ce ɗin. Da saurinta ta zo za ta shige, yayi saurin tare ƙofar da hannunsa. Ɗago kai tai tana duban sa, gani tai gaba ɗaya fuskarsa ta yi ja sosai. Haka nan idanunsa. Gajeren tsaki ta kafin ta ce, "Malam, zan wuce." Dan fuskar da iska ya kafin ya ce, "Tambaya ɗaya nake so na maki." Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, "Darajar Anna ka ci, wallahi shi yasa ma na tsaya sauraron ka. Tana da mutunci, tana da kirki wallahi. Ba ta yi deserving da irin ka ba. So let pass." Gyaɗa kansa ya kafin ya ce, "Ƙwarai, she deserves a son better than I. Na sani. Shi yasa ma nake so na sake cin darajarta. Ki amsa min wannan tambayar nawa. Idan na tafi za ki yafe min?" Kallonsa ta gami da kau da kai gefe kafin ta ce, "Har abada ba zan taɓa yafe ma ɗaya daga cikin ku ba. Dan Allah ka tafi ka bar rayuwata and never come back." Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "I hope one day will forgive me.
I will release that I'm doing this to protect you. Murmushin takaici ta kafin ta ce, "I never need your protection. Sannan ko gawar ka ce a gabana, ba zan taɓa yafe maka ba." A hankali ya sauke hannunsa ya bata hanya kafin ya furta, "Zan tafi as you wish." Ficewa ta yi cikin sauri kamar za ta kifa ƙasa. Hadiza da ke laɓe ta ga fitowarta daga ɗakin Jalal. Ta yi saurin ƙarasawa ta sha gabanta, tana dariya har da shewa kafin ta ce, "Ashe a gabanmu ne kike gwada baki sansa, ba ku ko magana, ashe dai har turakarsa ma kike zuwa. Ayyiriri ni DJ na ga salon soyayyar zamani." Hararta kawai Zubaida ke yi da idanunta da ta ci kuka da su. Wani kukan ne ya kuma kubce mata, cikin kuka take faɗin, "Ni dai wallahi ba matar aure bace ba, kar ki sake kira na matar aure." Daga haka ta nufi barandar Anna tana kuka.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.